من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله. إن شاء الله، kamar yadda muka saba kowane mako a rana mai kamar ta yau Talata, za mu ci gaba da karatun sira da sharhun sunna. A kamar yadda muka yi alkawari, sha za mu riƙa haɗa su, mu riƙa yin su baki ɗaya, wato rabin lokaci mu yi sira, sauran rabin kuma mu yi sharhun sunna, littafin aƙida, tauhidi da sunna. A daman wancan satin muka ce in Allah ya kawo mu da rai da lafiya zuwa wannan rana, to za mu shiga kissa ta annabin ƙarshe kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon ƙarshe shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Annabi Isa alaihi salatu wassalam yana ɗaya daga cikin ayoyi, manya-manyan ayoyi na Allah Tabaraka wa ta'ala ta wanzuwarsa. Wanzuwarsa babbar aya ce wadda Allah ya nuna, kuma tun akan shi ba sake samun wata aya mai kamata sa ba. Wace ce ayar? Ita ce an haife shi bai da uba. Bai da uba. A haihuwar farko da ta zama aya kamar ta ita ce tawa, ko mu ce samarwar farko, halittar farko wadda ba uwa ba uba, shine waye? Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Amma shi Annabi Adam alaihi salatu wassalam ba wani ɗan adam da yake nan lokacin da aka halicce shi, domin dukkan ɗan adam zuriyarsa ce. Ko da haka ba mu ga wannan ba, ba wani adam da ya ga samarwar ko samuwar ko halittar Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Amma Annabi Isa Allah ya nuna wa bani Adama haihuwarsa. An gan shi, an haife shi ba uwa, a ba uba kai, ba uba. Mala'ika Jibril ne ya zo ya huri gare ta, ita mahaifiyarsa kenan, ta ɗauki ciki kuma ta haihu. Wace ce mahaifiyarsa? Maryam. Sayyidatu Maryam alaiha salam. Maryam ‘yarwa Imrana. Sunan babanta Imrana. A tarihin ɗan adam baki ɗaya ba a taɓa ganin wannan abu ba har zuwa yau mai rana mai kamar yau. Ce mace ta haihu alhali ba ta sadu da namiji ba. A taɓa samu ba har yau. Saboda haka ne ya zama babbar aya.
Da bani Adama. Wato Allah yana cewa ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Allah ya ce bai nuna wa ɗan adam ba yadda aka halicci sama da ƙasa, ba wanda ya gani. Haka ma su kansu ɗan adam halittarsu ta farko ba su gani ba. Wayan halittarsu ta farko annabi Adam, nan ma ba su gani ba. Amma Allah sai ya zo ya nuna musu mai halittar annabi Isa alaihi salatu wassalam ba uba. Don me? Su san cewa Allah mai iko ne kan komai, mai iya yin komai abin da ya ga dama. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Zai iya haifan, zai iya halittar mutum ba uwa ba uba, ya gida kuma halicce shi ba uba. Wannan duk yana daga cikin iko Allah madaukakin sarki. To shi kissar annabi Isa ba za ta kammala ba in ba a ɗauko kissar mahaifiyarsa ba, Maryam alaihi salatu wassalam. Shi ma annabi Isa alaihi salatu wassalam shi ma aya ce, haka ma ita ma kanta mahaifiyarsa, domin ita ce kaɗai matar da ta haihu ba tare da ta sadu da namiji ba a duk duniya, tun halittar ɗan adam har zuwa rana mai kamar ta yau, babu wata mace wanda ta taɓa haihuwa haka ba tare da namiji ba, babu. Har kenan ita ma me ta zama aya. To bari mu ɗan ji ɗan tarihin ta kaɗan, domin yana da muhimmanci game da muka faɗa tarihin annabi Isa alaihi salam ba zai kammala ba, ba zai zamanto an ya ƙayatar sosai ba kamar in ba a haɗa shi da tarihin mahaifiyarsa ba. Saboda tarihin mahaifiyarsa zai nuna maka irin tanadin da Allah ya yi na haihuwar shi annabi Isa ɗin. Tanadi da yawa mahaifiyar wanda za ta haife shi ya yi mata. Saboda me? Saboda karamci da Allah ya yi gare ta da kuma ɗanta annabi Isa alaihi salam, wanda yake shine annabin ƙarshe, manzon ƙarshe kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shine da ya zo da addini na mai addinin musulunci, ba addinin Christianity ba. Wannan addinin Christianity nan da wanda suke cewa suna bin annabi Isa, wannan addini annabi Isa bai san da shi ba, bai san da shi ba kwata-kwata. Ba shi ya koyar da su ba, ba shi ya kira addinin sa Christianity ba. An gane ko? To, bari mu je Surar Ali Imrana, inda za mu samu haske na isar annabi da kisar mahaifiyar annabi Isa alaihi salatu wassalam, inda Allah yake cewa a suratul Ali Imran, farawa daga aya ta 133, Allah na cewa inna Allah astafa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin. Allah cikin ikonsa da ganin damansa ya zaɓi annabi Nuhu da iyalan annabi Ibrahim da iyalan Imrana, ya fifita su akan dukkan sauran talikai, dukkan sauran mutane na zamaninsu. An gane ko? Allah ne ya musu wannan falala, ya fifita su, ya daga darajarsu, ya daga martabarsu zuwa inda ya kai su, ya ce su ne suka fi kowanne cikin talikai. Ya ce zurriyatan ba'aduha min ba'd, wannan dukkansu suna da alaƙa da dangantaka da junansu, dukkansu, da kan shi annabi Nuhu har zuwa annabi Ibrahim har zuwa iyalan Imrana, mahaifin waye Imrana, mahaifin Maryama alaihi salatu wassalam. To, wannan ana maka fifikon zuriyar, za a shiga magana kan ita Maryama, uwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Allah ya ce, "Iz qalat imra'atu Imrana, rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran, taqabbal minni innaka antas samiul alim." Sai Allah, kamar ta yi nazari ne, cewa da ta yi ciki kenan, shi da take cewa ni na alƙawari, ya mahalicci na, ya Ubangiji na, na alƙawarin cewa zan ba da abin da zan haifa ɗin nan, zan miƙa shi ya zama ya maka hidima kurum, ya bauta maka ya hidima a ina? A masallaci. Ta ce na yi wani alƙawarin duk abin da na haifa zan sa shi ba zai komai ba a duniyan banda hidima ta ibada, banda hidima ta wajen bauta maka. Inda ake maka bauta kamar abin da ya shafi tsaftacewa da sharewa da kula da shi da duk waɗannan abubuwa. Ci aiki kenan, na yi wani alƙawari in dai duk abin da ka bani a cikin na fito shi zan sa shi a wannan aiki. Muharraran, wato ya zama to ya zama daga ‘yanci ne, ya zama to ya ‘yantacce, baya bauta kowai, baya kowa hidima sai Allah. Shi ne dama cikakken ‘yanci. Duk wani ‘yanci da mutum yake cana da shi, matuƙar yana bauta wani, to bai da ‘yanci. Cikakken ‘yanci shi ne baka bautawa kowa sai wanda ya halicce ka. Yace muharraran. An fahimta? To, ta wani alƙawari sai Allah ya ci gaba cewa falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal unsa wa inni samaituha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Tace to sai gashi sai Allah sai lokacin haihuwa ya zo. Lokacin haihuwa ya zo. Shikenan sai ta haihu. Da ta haihu, to sai ya zama to mace ta haifa. Ya zama to mace ta haifa, ba namiji ba. Kun san namiji da mace ba ɗaya ba ne. Aikin da namiji zai yi da juriya da haƙuri da mace ba ta yi. Musamman a ce mace a masallaci ko wani lokaci tana tsaftacewa, tana gyarawa, tana kula da shi. Wannan aikin kamar namiji zai fi dacewa da shi ko? To, amma Allah ga abin da yi. Fa'alun lima yurid. Allah ya ci abin da ya ga dama. Shi ne sai ce da ta ga mace ce sai ta ce sai tana magana wa malicinta, ubangijinta. Ta ce to Allah ka gani mace ce ba namiji ba. Ta tana tunanin cewa da namiji ne da kila abin zai fi dacewa da shi, aikin zai fi zama daidai, hidima za ta zafi tafiya san bai. Amma ga shi mace ce na haifa, Maryama kenan ta haifa. Ta ce ne wa za ta unsa, ta ce Ubangiji na gashi na haifi mace. Alhali kuma tana faɗa ne kuma mai wallahu a'lamu bima wada'at. Allah ya fi sanin abin da ta haifi ko? Amma kuma tana faɗa wa Allah tana cewa Allah gashi mace ce na haifa. Kamar tana dan nuna cewa ko ta kasa ne ko menene. Tana kila tunanin ta tafi namiji wanda zai irin wannan hidimar. Sai to Allah ka gani ga abin da ne yi alƙawari kuma amma gashi abin da na samu namiji, mace. Wallahu a'lamu bima wada'tu, a wata kira ta ce wallahu a'lamu bima wada'tu. Allah shi ya fi sanin abin da na haifa. Shi ta take faɗan cewa Allah shi ya fi sanin abin da wani kira kuma wannan kira kuma tana nuna cewa Allah ya fi sanin ta abin da ta haifa. Tunda shi ya ba ta ɗan, ya ba ta ƴar kai, ko ba haka ba, shi ya ba ta cikin, shi ya kaddara mata yin cikin, kuma shi ya kaddara mata haihuwar ya ta mata, ita ce Maryama. Sai ta ce walaisa dhakaru kal unsa, sai ce kaga mace dai ba kamar namiji ba ne, ba ta yi abubuwan da namiji zai yi. Duk tana faɗa wa malicin ta haka. Sai ta ce amma wa inni sammaituha Maryama, Amma na ba ta suna, sunanta Maryam. Nan ne ma wasu suna cewa da shari'ar musulunci da shari'ar Nabi Isa duk ɗaya ne ta wajen cewa kana iya sa sunan ɗa ko ɗa da ka haifa a ranar haihuwa. Ranar ta haihu ne ta ce wa inni sammaituha Maryama. Kina na manzala sallallahu alaihi, a shari'ar su ma haka ne, haka a shari'ar mu ta manzala sallallahu alaihi wasallam. Haka yi manzala sallallahu alaihi wasallam ai mishi haihuwa. Ɗansa Ibrahim ya zo ya ba labarin cewa an yi masa haihuwa, ɗansa Ibrahim kuma ya yi masa haihuwa, kuma ya sa wa ɗan Ibrahim a ranar da aka haifa. A gani kenan a nan wajen shar'u man qabla na shar'un lana a wannan a ƙabiya ɗin. An gane ko? Tace wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytan. To haka Allah sai ta yi addu'a. Kuma da ake so duk lokaci duk na maka haihuwa kai addu'a wa ɗan, kai addu'a jariri, Allah ya tsare shi daga shaiɗan. Allah ya tsare shi daga shaiɗan. Shi yasa ma a shari'ar musulunci ba ma haka ba, ka in dai ba har mutum ya da iyali zai kusanci iyalinsa, ana son ma yi addu'a domin ya nemi tsira daga shaiɗan. Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. To amma kafin ma a yi wani abu, muke roƙi Allah ya madaukin sarki ya nesantar da shi daga shaiɗan, daga abin da kuma za su haifa shi da iyalinsa. Saboda haka mutum zai iya sa suna a ranar haihuwa kuma ya yi addu'a ya roƙi Allah ya kiyaye, a wato ya nesantar da shaiɗan daga abin da aka haifa. Ai Allah ya ci gaba da cewa fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya. Idan Allah ya karɓi addu'anta, ya albarka ga wannan sabuwar haihuwa kamar ya ita da ita cikin tsafta. An gane ko? Kuma annabi Zakariya ya zamanto shi ne yake kula da ita, tunda ba ta da uba. Aka ce annabi Zakariya ɗin nan mijin Yafendo, ita matar Imrana ne, ba Yafendo, eh, matar Imrana wanda yake ita ce mai wadda ta haifi Maryama. Wasu kuma suka ce a'a, mijin ƙanwarta ce. To kowanne ne dai shi ne ya ɗauki nauyin kula da ita, da cinta da shanta da suturanta, kamar dai mahaifi. Kuma ta je masallaci ɗin, a nan inda ake ibada ɗin, ta zama to aikin da wata ta yi alkawari za ta sa ta yi shi ce wata yi tsaftace masallaci, gyara shi, kula da shi, aikin kenan. Kullum a masallaci take, ba ta irin jarholiya ta je ko kasuwa ko ta je menene, duk wannan babu. Kawai dai aikin masallaci, hidima ta masallaci kawai, hidima ta ibada. Shikenan ana cewar cewa ta kullama dakhala alaiha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa. To sai kasance cewa duk lokacin da annabi Zakariya alaihi salatu wasalam ya je wurinta, mai nan zai riƙa zaga daga lokacin yin fita da safe da yake ga halin ciki ciki, in ya dawo daga kasuwa ko daga wani harkar sa ya dawo ya duba halin take ciki. A shi bai kawo lokacin kawo mata abinci, ya zo sai samu ga abinci nan a wurin. Ita ko ba ta je ta dafa ba ne, kuma ba wanda ya kawo mata. Wasu malamai suka ce wai abinci ma kala kala, abincin da babu shi a zamanin a wurin sai a same shi. Yanzu alal misali ga yanzu akwai mangoro ne? Ba mangoro ko? To sai samu mangoro a wurin. In ya je sai ya ga abinci a gaban sai ce a kala ya Maryamu anna laki hada, na kika samu wani abinci, wa ya kawo miki abincin nan? Ya ke Maryamu, wa ya kawo miki wannan abinci? Qalat, sai ta ce huwa min indillah. Allah ne kawo min. Eh, Allah ne kawo min. Huwa min indillah.
Sai ta kara cewa inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah yana arzika wanda ya ga dama ba lissafi. Allah zai ya baka arzikin da babu iyaka. An gane ko? Sai Allah ne yake kama wannan. To, shi ya san iko Allah, bai ce mata ya haka ko a ya shiru abinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar wani Ibnu yadda Ibnu Kathir ya kawo cikin tafsirinsa game da waɗannan ayoyi, musamman aya ta ƙarshe, cewa Allah ya Maryama ta ce Allah ne ya kawo mata wani arziki na abinci. Wannan Zakariya, annabi Zakariya ke gani. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wata rana ya tashi da safe, ya je dukan matansa gaba ɗaya, suna tambayar su ma akwai wani abinci. Dukkan su suka ce ba su da komai. Manzo Allah fa sallallahu alaihi wasallam, mafificin halitta, amma ya je matansa ba su da komai, ya je wajen wannan ba ta da komai, Aisha ba komai, Hafsa ba komai, Sauda. Sai can ya fita da gidan, sai ya je gidan ƴarsa Fatima radiyallahu anha, ya tambaye ta tana da wani abu, ta ce babu, babu, babu a gidansa, gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu abinci a gidan ƴarsa Fatima. Shikenan sai ya fita, ya fita kenan, sai wata baiwa ta faɗi waɗin ta kawo mata kayan abinci hakan nan, don ta san gidan ba abinci, ta kawo mata, ta kawo mata. Ita kuma Fatima sai ta cewa Hassan da Husaini su je su faɗa wa kakansu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa an samu abinci da zai ci. Gashi fa tana buƙata, ita tana buƙata, ƴaƴanta ma suna buƙata, amma ta ce a je a kira manzo Allah. Aka je, suka je suka kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo sai tana masa ce ga abincin a rufe na lokaci. Sai manzo Allah ya addu'a abinci. Sai ce ta buɗe. Da ta buɗe sai ta ga ba abun da yake da aka kawo mata ciki ta gani ba. Ta ga abinci kala kala ciki. Ita ma abun ya ba ta mamaki. Shine sai manzo Allah tambaye ta, ya ce wannan a dama haka abinci yake? Sai ta ce a'a, ba haka yake ba. To ya kai zama haka? Sai ta ce inna Allah yarzuqu man yasha'u. Allah yana arzuta wanda ya ga dama. Arziki na Allah. Kaga ta faɗi abin da me Maryama ta faɗa wa Zakariya. Shikenan suka buɗe abincin suka ci, manzo Allah ya ci, ya kai matansa, dukkan su matansa suka ci suka koshi, ita ma Fadima da 'ya'yanta suka ci suka koshi, makwabta gaba ɗaya suka ci suka koshi, kuma abinci bai kare ba. Abinci bai kare ba. Wannan shine mu'jiza ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin mu'jizojinsa. An fahimta? Saboda haka arziki na Allah ne, yana bayarwa ga wanda ya ga dama, kuma in Allah ya sashi baka arziki ba wani lissafi ga iyaka ga Allah zai baka arzikin da Allah ke bayarwa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In za ku to Allah bai da a in ya tashi ba da kyauta babu lissafi ga iyaka. An gane ko? To insha Allah za mu ɗan dakata a nan, in mun zo ma ci gaba daga inda muka tsaya, tunda mun gama raba lokacin gida biyu ne da mu. A haihuwa yau ne suke ta wannan hayaniyar haihuwar tun jiya ne ko? Wannan musiba, wannan musiba. Ai ɗazu na je Wunti, nan hanyar Wunti, in ka je ka ga Wunti, inna duba da ya girma hanyar nan, ka duba girman ta ko, amma ba shi ba ya wuce.
An cike wurin da mata da maza, ‘'yan mata fa sun ci ado, suna ta rawa. Allah, suna ta rawa, ana ta kiɗa, suna ta rawa da gwatsu a gaban mutane, gaban iyayensu, gaban iyayensu, gaban ƙannensu, gaban yayinsu, gaban ce wani ba su da iyaye ne? Ko da yake matsalar aƙida ce fa, wallahi aƙida ce. Gaskiya manzara da ke cewa inna fil jasadi, ala inna fil jasadi mudgha, idza saluhat salaha al jasadu kullu, wa idza fasadat fasada al jasadu kullu. Yadda ka ga ka suke iyayensu ba su da aƙida mai kyau, suna ka ba ruwansu da control a kansu ba. Dama wannan kuma taro ne da shashasha, karuwai da ƴan sara suka da ƴan ɓarayin nan da ƴan satan waya, duk sun kai suna tare a wurin, da ƴan rage masu gashin irin na ba yake da suna ne, irin na Bob Marley ne ko mene, Rastafarians, irin suna anti irin gashin su ne. Wani ya yi canza kalar gashin sa ma ya zama to yellow ma, wani yellow ma na gashin sa ya zama. Yanzu wannan ko a hankali wannan addini ne? Addini ai an ma ba su haka. Wallahi Kirista ba sa wannan hali. Ba su ne ba guzuwa su koyi wannan birthday din ba. Abin nan Christmas kai. Christmas a wurin su ku koya. Su kansu ma Kirista, abin nan Kiristoci din ba san ma ranar haihuwa Annabi Isa din ba. Ba sani ba. Girkawa ne suka sa wannan ranar. Girkawa su suka sa wannan rana 25 ga wata, ba wai ainihin sun gan shi a Bible ko a wani, babu shi. Ba wanda ya san da aka haifi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. A ce ga rana ga kwanan wata, babu. Ko haihuwar ranar, ko haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu takamaiman rana da aka sai a ce ga watan kaza, rana kaza, babu. Sai dai kawai an sani ya haife shi ranar Litinin. An san sunan ranar da aka haife shi, amma ce nawa ga wata ba wanda ya sani. Babu a cikin tarihi, babu a cikin hadisi, ba wani hadisi da ya zo mai nuna haka. Amma kaga to daman waɗanda suke kwaikwayon su ba su ba wasan haihuwar Annabi Isa ba. Saboda ka su ba wasu haihuwar manzo Allah, suna ta faɗa ne kawai, suna cangi cangi ne. Alaikum salam.
Abubuwan da suke iskanci ne, kaga yanzu da ake wanda ne masu turaren gini ke taruwa suke ba ba da lafiya, amma ganin yadda
A kula ba.
Kwalliya so su
Ai ta iskanci ba. Ai gaskiyar malam da ya ce maulidi iskanci ne. A in ba da iska ba zai je wurin? Wala iskanci ne. Sai iska ne kawai je wurin. Kuma da iska wa zai fito da mata da maza kuna gwatso akan titi? Iyayenku suna ganin ku.
Ana ce gaskiya.
Ai ka san wato ta inda 'yan ɗariƙa suka da 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a, ta inda suka kama matasa ta mata ne. Su wannan suna maganar mutu'a, wannan kuma suna maganar maulidi, a haɗu a haɗu a kwana. Kira a yi iskanci a tafi, wai da sunan son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau ta magana a ce wai son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka riƙa yin abun da ya hana shi ne son sa ba. Duk abubuwan da suke manzan Allah hana. Ko kuma wai suna yi don son sa. Ka duba irin wannan hayaniya, kuma da shaɗan waye zai sa mutum wannan abu? Mutum ya hana ka abu, ka zo ka yi abun da ya hana ka, ka ce wai ka yi don kana son shi ne. Ina sauƙi. Bari mu je karatun mu don mu ga maulidin nan ma mu ɓata lokaci ne. Alaikum salam. Mafi munin. A sosai mana, suna yi ma ba wasu ba su suna yin shirkan ma. Ka je ka saurari kasidun da suke yi a wurin, waƙoƙin da suke a wurin, waƙoƙin na shirka. Suna cewa manzo Allah ya cece su, manzo Allah ya ba su kaza kaza, ya ba su aljanna. A faɗi ma ce ba irin su abin da suke faɗa ba. Suna wa Allah shirka, abin da Allah ne yake aikin Allah suke ɗauka suna ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko shirka ne, duk wani aiki na Allah in ka ba kowaye, ko mala'ika ne ko annabi ne, ka shirka. Ko abin da suke kenan, duk waƙoƙin su. Banda fasikancin da suke yi. Allah sauke. Wato insha Allah za mu ɗan taɓa karatu a cikin Sharhu Sunna na Barbahari. Wancan tafi da muka karanta kamar da muka faɗa, kissa ce muka ɗauko daga cikin ƙasasar Qur'an Durusul Ibar na Sa'ad Yusuf Abu Aziz, Allah ya masa rahama. Wannan kuma Sharhu Sunna na Imam Abu Muhammad Hassan bin Ali bin Khalaf al-Barbahari. Za mu je karatun da inda muka tsaya, za mu tashi daga inda muka tsaya. Wancan satin mun yi bayani kan abin da malamin ya ce ilamu a shafi na 14, annal islam huwa sunna wa sunna hiya al-islam, ko wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar. Har muka gama da sharhin da shi a masharanci din Sheikh Salih Fauzan bin Fauzan yayi akai gaba ɗaya. To insha Allah yau za mu je matani na gaba, peji na 16, inda malami yake cewa fa mina sunnati luzumul jama'a, faman raghiba ghayra al jama'a wa faraqaha faqad khala'a ribqat al islam min unqihi wa kana dhallan mudilla. Bari mu ji sharhi. A mai sharhin ya ce qauluhu, faɗin da malamin yayi a matani kenan. Eh, ai shi ne ai fasara ne za mu yi, shi ne fasara ai, sharhin shi ne fasara ai. Eh, gashi na shi ne fara da ya ce fa mina sunnati, ko ba shi fara da shi ba, ya ce fa mina sunnati luzumul jama'a, yana daga cikin sunna, yana daga cikin sunna kasancewa tare da jama'a. Jama'a ba an ce jama'a nan ba, sai ce ma damal amru kazalik, matuƙar haka ne cewa yana daga cikin sunna kasancewa tare da jama'a, wa annal islam huwa sunna, kuma cewa musulunci shine sunna, ba ya fara daga baya ba, wa sunnatu hiya islam, kuma cewa sunna ita ce musulunci. Sai ce fa sunnatu anwa, sunna nau'i nau'i, ba abu ɗaya ba ne. An gane ko? Yace fa min sunnati luzumul jama'a, ma'anansa ai luzumu jama'atul muslimi, ina daga cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka kasance ka lazamci jama'a ta musulmi. An kira sunan na ƙungiya nan? An kira sunan wata dariƙa nan? Me aka ce? Jama'atul muslimin. Ba sunan wata ƙungiya. An gane ko? Ko an bara an ce jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, an ce jama'atu Tabligh, an ce jama'atu abin nan Nasruddin ko Ansaruddin ko jama'atu abin nan Ikhwan. Babu. An ce jama'atul muslimin, jama'ar musulmi. In ka ce ƙungiyar ka ce jama'ar musulmi, sauran ƙungiyoyin ba musulmi sai cikin ƙungiyar ka. In ka ce a ai ƙungiya ta ce jama'a ɗin, to sauran wanda ba sa kai, waɗanda ba sa Najeriya ba, wanda ba san ma da ƙungiyar ka ba, ko suna musulunci sufa. Yace jama'atul muslimin ma'anansa kenan. Wal murad, ya ce ma'anansa bil jama'a huna, abin da ake nufi jama'a a nan, an gane ko, su ne jama'atul muslimin allazina alal haqq, jama'ar musulmin da suke kan daidai, kan gaskiya. Me gaskiyar? Abinda manzo Allah zo da shi shine gaskiya. Ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, hada wala shi ake nufi da jama'a a nan, waɗanda jama'an da suke kan gaskiya kenan. Idan akwai wata jama'an da take tana kiran kanta jama'a amma ba kan gaskiya take ba, ba ruwanka da ita, komai yawanta ba ruwanka da ita. Wanda take kan gaskiya, jama'a take kan gaskiya, ita ce musulunci ya lazamta maka, ya wajabta maka kasance tare da su. Muna fahimta? Yace amma jama'atu allati laysat alal haqq, ya ce amma dukkan kungiyoyi ko kuma jama'a, don jama'a ana nufin kamar a nan kungiyoyi, jama'at. In ka ce maka aljama'a, to ta musulunci, amma an ce maka aljama'at, kungiyoyi.
Kun gane bambanci? A don jama'ar musulmi ɗaya ce, amma ce jama'a, to ba jama'ar musulmi ba ce, ƙungiyoyi ne daban-daban daban-daban. Shi ne yake amma jama'atul lati laysat alal haqq, ƙungiyoyin da ba sa tafiya kan gaskiya, wanda ba kan gaskiya suke ba, fa hadihi, waɗannan, la tusammal jama'atal haqiqiyya, ba kiransu jama'a ta musulunci ta gaskiya. An gane ko? Ko da sun kira kansu da sunan musulunci ko da sunan sunna, a'a, matuƙar sun riga sun ware kansu, sun faɗa sa kansu suna, sun sa kansu abin nan, keɓe kansu, sun ɓantare daga jikin ainihin al'ummar musulmi, to wannan ba su ake nufi ba. Muna fahimta? Yace kullu jama'atin ijtama'at ala dalalatin aw ala manhajin mukhalifun lil islam aw ala tariqatin mukhalafatin lil islam fala tusamma al jama'a al haqiqiyya al matluba al mamduha. Yace duk wata jama'a, duk waɗansu mutane da suka taru akan bata, aw ala manhajin mukhalif lil islam, ko manhaji, wata tafiya, wani nau'i na tafiya wanda ya saba wa musulunci, ko wata ɗariƙa da ta saba wa musulunci, to wannan ba a kiranta jama'a ta musulmi, ta ke ta ba kiranta. To bari mu zo nan. Yace jama'ati ijtama'at ala dalala, dalala kan bata. Ka san wasu suna zuwa suna cewa ai ƙungiya, misali ƙungiyar Izala, ai usul ɗinta usul ne na Ahlus sunna wal jama'a, amma abin da yake kawai shine suna kan ƙungiya. To sai mu zo mu ji nan ne malamin ya ce ijtama'at ala dalala ko bata, akan bata. Me manzon Allah ya faɗa game da muhdathatul umur? Yace a iyyakum wa muhdathatul umur, ina muku gargaɗi, ina hana ku, ina muku tsawatar muku game da fararrun abubuwa addini fa kenan ake nufi. Sai ce me? Fa inna kulla muhdathatin bid'a, duk wata fararriyar abu bid'a ce. Wa me fararriyar abu, wa kullu bid'atin fa dalala, muhdatha bid'a dalala. An gane ko? Muhdatha bid'a dalala. Kungiya muhdatha ce ko ba muhdatha bace? Muhdatha ce. Me yasa ta zama muhdatha? Ya kamata mu fahimce me yasa ta zama muhdatha. Eh, eh, ban ji ba. Babu ita. Manzo Allah bai yi ƙungiya ba, sahabbai ba su yi ƙungiya ba, tabi'ai ba su yi ƙungiya ba, tabi'i tabi'i ba su yi ƙungiya ba. Duk abin da sahabbai da tabi'i tabi'in qurunul fadla ba su yi ba, sunansa bid'a. Ko me shi in dai kace addini ne. Kuna fahimta? Saboda ka wannan shine waɗansu su kwakwalwarsu ta toshe, basirar ta toshe, ba sa ganewa. Wasu ce usul ɗinsu ɗaya da Ahlus sunna. A'a, ana abin da suke kai dalala ce. Kuma nan malamin ya ce in dai abun ya zamanto dalala ne, to ba sa manhajin salafus salih, ba sa manhajin su. In ma dariƙa ce, ko da tana yi kira zuwa ga sunna, tana kira, tana amfani da Qur'ani da hadisi, matuƙar tana kan wannan ƙungiyar, tana nan a matsayin ta na muhdasa kuma abin nan bid'a kuma dalala. An gane ko? In mutum ba zai fahimci wannan ba, zai fahimci musuluncin ba. Sai ga yana cewa shi Ahlus sunna dai, Ahlus sunna bai ma fahimci sunna, bai san inda sunna ta sa gaba ba. Shi yasa nake kullum nake baku misali, nace in kuna son ku fahimci me sunna me bid'a, kawai ku ɗauki aikin sahabbai. Abinda sahabbai da tabi'ai suka yi shine sunna, abinda ba su yi ba bid'a. Ka huta kanka, ake fa gane bi abun abu karara. Kuma an ka ji biya ana maka wata falsafa a kewa maka ta jago wannan zaka za su ruɗe da kai ne. Muna fahimta? An fahimta? To alhamdulillah. Fal jama'atu, ya ci gaba da bayani don saboda muhimmancin wannan matsalar, shi yasa ku ga yana ta ƙara maimaitawa. Yace fal jama'atu al muradu huna, ma'anan jama'a anan kuma ahlul haqq, suna wanda suke kan gaskiya. Wanda suke kan gaskiya ko na farko su waye? Sahabban manzo Allah.
Da wanda suke koyi da su, su da suke kan gaskiya. Walaysa min man lazima min walaysa man lazima zalika min lazimi zalika an yakunu kathiran. Wace wannan ba lallai ne sai suna da yawa ba. Ba wai na nufin jama'a ne sai an haɗu wannan ne cunkus shi ake nufin jama'a ba. A'a, ba lallai ba ne. An gane ko? Bal walau kana wahidan alal haqq, ko da mutum ɗaya ne yana kan gaskiya, sunansa jama'a, sunansa jama'a. Ba ga an ji wani a wajen wannan taron da suka yi na wahdatul adiyan ne ko kuma menene, interfaith ɗin nan na Abuja da suka yi satin da ya wuce ne ko?
International.
Allah sarki, wani bawan Allah wanda daga cikin wanda suka yi jawabi, ya yi jawabin yana da kyau, sai dai kash, ya jaye yana condemning ɗin kansa, yana condemning ɗin kansa da kansa da kuma ƙungiyar da ke ciki a wajen da ake taron. Wani bawan Allah, ina jin na manta sunansa, yana mutumin Yola ne haka nan, wani Fulani ne. Ya taɓa zuwa nan ma ya karatu. Ya taɓa zuwa nan da shi da su wane ne suka wasu suke akan topic ɗin Shi'a. Suke na bana manta. Na manta sunansa, yana da gemu da yawa haka shi. A Yola yake. Sheikh Mukhtar ko? Da ni ban san sunan shi ba. Madrasa ya taɓa zuwa nan. Yana cewa musulunci, ya ce masu bincike waɗanda musulmi da ba musulmi ba sun yi bincike gaba ɗaya, suka ga cewa ba wani addini daga cikin addinan da ake da su a duniya wanda yake kira, yake kwaɗaitarwa, yake nuna wajibcin haɗin kai a zama dunkulalliyar al'umma guda ɗaya kamar musulunci. Amma ya ce babu kuma a wannan binciken nasu suka ce kuma babu waɗanda kansu ke rarrabe kamar musulmi. Wallahi ka abin da ya ce kenan. Yace ba wa addinin da yake kira zuwa ga haɗin kai kamar musulunci, amma babu al'umman da kanta a rarrabe kamar musulmai. Wani ba gaskiya ba ba? Ƙungiyoyin nan duka bai so ka ba su ƙwararra sun sanar kan mutane. Ka ƙungiyoyi birjik, ka ɗariƙu birjik, Shi'a ne, Kadariya ne, Jahmiya ne, Khawarij ne, Tabligi ne, ɗari Tijjaniya ne, Kadiriya ne, Izala ne, kasu da duk kan musulmi a rarrabe. Dukkan musulmi a rarrabe. Kuma ƙungiyoyin da suka raba mutane. Tun farko musulunci abin da ya fara raba musulmai shi ne ƙungiya. Ku bi tarihi, a gasu nan muna nan suka dariya ba suka fara fitowa ba. Su Shi'a, su Khawarij, ba ƙungiyoyi ba ne suka fara kullowa. A gaya ba da gaskiya, amma kuma bai zama wasu izina ba. Ba wani ma kila hankalin sama ba zai kai ga wannan ba. Amma me yasa muka zama a rarrabe ne? Me yasa muka zama a rarrabe? Muka fi kowa rarrabuwa. Gashi kuma ba addinin da yake kiran mu haɗu kai mu zama abu guda ɗaya da ya kai namu addini. To me yasa muka zama rarrabe? Ina so su tsayi tunani su san cewa sababinsa shine abin da suke kai na kungiyanci. Ba wani abu ba ne. Ina ba waɗannan ƙungiyoyin dukkan musulmai ne. Al'umma ɗaya, ummatan wahida. Mun fahimta? Shi ne ke cewa a ita ko da mutum ɗaya ne, fa innahu yusamma jama'a, za a kira shi jama'a. Duk ɗaya da kan gaskiya, duk sauran su bi bata. To a gun Allah da manzansa shine aljama'a. An gane ko? Kuma cikin hikimar musulunci bai danganta wannan jama'a da kowane wani sifa ba, kawai sai jama'a. Bai ce jama'atul kaza ba, jama'atu ansaruddin, jama'atu tabligh, jama'atu Ahlus sunna wal jama'a, jama'atu abin nan, jama'atu izalatul bid'a, babu wannan duk, ya ce kawai jama'a. Jama'a wai jama'atul muslimin ne, kai musulmi ne kana cikin wannan. An gane ko? Yace fal jama'atu hiya man kana ala al haqq. Shike ne ya ce to jama'a shine wanda yake kan gaskiya. Duk wanda yake kan gaskiya ko waɗanda suke kan gaskiya su ne jama'a. Qalla ahlu aw katharu, ko da su da ko kaɗan ne su, ɗan tsiraru ne, ɗan tsit ne, ko kuma suna da yawa, duka ba bambanci. In dai suna kan gaskiya, to sunan su mai jama'a. Fatalzamu man kana ala haqq, saboda kai wajibi ne ka lazimci waɗanda suke kan gaskiya. Wala tukhalifil jama'a, kada ka fita ka saba wa jama'a, kar ka rabu da su, kar ka yi tafiya saɓanin tasu. Masu gaskiya, kar ka tafiya saɓanin tasu, ka je ka ƙirƙiro taka tafiyar, kar ka ƙirƙiro taka tafiyar. Wala tukhalifu aljama'a allati ala haqq, wanda take kan gaskiya, bal takun ma'ahum al dole ne ka kasance tare da su kan gaskiya. Fa man faraka jama'a, to wanda ya bar jama'a, ya bantare, ya balle, ya kafa wata tafiyarsa, wata kafa wata ƙungiyarsa, ya kafa wata ɗarikarsa, sai ce fa sayatil bayanuhu, bayanin zai zo daga baya. Eh, bai ba zai faɗa mai ce bayanin wannan zai zo sakamakon wanda ya haka. Ba ya ce ka lazimci jama'a ba, jama'a da take kan gaskiya, kar ka batta, kar ka bauɗe, kar ka ɓantare, kar ka keɓance, kai saɓani abin da ke jama'a da ke kan gaskiya. Sai ce to zai nan gaba zai faɗa maka sakamakon wanda ya haka, zai faɗa mana. To sai ce ƙauru inda malam yake cewa faman ragiba ghayra jama'ati wa faraqaha faqad khalaqa ribqatal islam min unqihi. Malamin ba shi Barbahari ya faɗi wannan matanin ba, ya ce duk wanda ya bar jama'a ya rabu da ita, to ya cire igiyar musulunci daga wuyarsa. Sai ce haza nassu hadisi, wannan nassi ne na wani hadisi ma. Kawai malami ya faɗa, amma nassi ne na wani hadisi. Wani hadisi? Hadisin da yake cewa man farakal jama'a ta qaida shibrin faqad khalaqa ribqatal islam min unqihi. Wannan shine matanin hadisi. Zalla sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya rabu da jama'a, ya bantare, ya ware, ya bar jama'ar musulmi take kan gaskiya gwargwadon taku ɗaya, to ya cire igiyar musulunci daga me? Daga wuyarsa. An gane ko? Fa hadha wa'idun shadidu, malam ya ce wannan fa gargaɗi ne mai tsanani, gargaɗi ne na azaba mai tsanani. Fa in kanat al mufarakatu bil aqidati, ya ce idan har bantare wanda mutum yayi, ko kuma keɓe wanda mutum yayi, ko barin jama'ar da mutum yayi, ya kasance cikin aƙida ne, akan aƙida ne, aƙida ta saba, kamar aƙidan qadariyya, aƙidan jabariyya, an gane ko, aƙidan shi'a. Idan akan haka ne, sai ya ce bi haythu ya abudu ghayra Allah, wanda ta sa har zai bauta wani Allah, wanda duk waɗannan munanan aƙidu suna sa mutum ya bauta wani Allah. Kamar yanzu shi'a suna bauta kaburbura, ƴan sofaye suna bauta shehunnai da waliyai. Yace har kai ga wani ya bauta wani Allah, kun bautawa ɗin nan fa, ibada ɗin nan mu sani ba wai kawai sai ka je kana ruku'u da sujada a gaban wani ba. A'a, idan wani zai kawo shar'anta maka wani abu kai, shi ma ibada ne. Yace kai kaza. Kamar yanzu ai yawancin ƙungiyoyi suna haka. Yanzu ku duba lokacin da malam ya dawo daga Madina, aka fara batun jiyar, aka karantar da cewa jiyarwa ba a bukatansa matuƙar ana jin muryar liman. Wannan sunna ce, bid'a ce yin haka. Da farko ƴan ƙungiyar suka ikirarin su Ahlus sunna ne, ba aika masallatan suka ce a riƙe jiyarwa ba, kuma aka bi su akai. To wannan bin musu da aka yi akai din ibada ce, saboda me? Sun kawo abin da ya saba sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ai musu biyayya akai. An gane ko? Saboda ka duk wanda idan matsala ta shafi aqida, ma'ana aqida din shine kai wani abun da zai saka kawar da bautawa Allah shi kadai zuwa bautawa wani, ko ta hanyar yi masa ruku'u ko sujada, ko kuma ya baka umarni ya shar'anta maka wani abu kabi wanda ya saba wa musulunci. Duk wannan ibada ce. Muna fahimta? Yace fa hadha wa idan, ya ce idan haka ta kasance, fa hadha kufr, wannan kafirci ne. Duk wanda ya saka wani abu kai wanda ya saba shari'ar musulunci, ka bi shi akai, ka zama kafiri. Idan ka bauta gumaka, ka zama kafiri. Idan ka bauta gunki, Ka bauta kabari ko shehunnai ko waliyai ko mala'iku ko annabawa, duk wanda ka bauta ba Allah ba kafirci. Mun fahimta? Wa in kanat al mufarakatu duna zalika fa hiya dalal. Amma idan kaucewa da kai na barin jama'ar musulmi da kai din ya zama to bai kai kafirci ba, shine duna zalik, kamar ka saba abu cikin waɗansu abubuwa na sunnoni amma bai kai kafirci ba. An gane ko? Da wannan shine bata. Bata kuke da ya koma kan me? Bid'a. Domin in ka tashi maka bata da bid'a, kuma bid'a me? Bid'a muhdasa. Me muhdasa? Ita ce manzo Allah hana wuri. Iyyakum wa muhdathatul umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. An gane ko? Yace fa mufarakatu jama'ati la khaira fiha. Yace babu alheri cikin mutum ya bar ainihin tsagwaron jama'a ta musulmi, ya yi nashi, ya tashi ƙungiyar, ko ya tashi ɗarikar, ko ya ɗauki tashi hanyar. Yace ba alheri a ciki. Ko wannan ba shakka ba alheri a ciki. Ai mun ga sharrin abu zai kawo maka kungiyanci. Kana barin jama'ar musulmai to ka daidai da ka fara kungiyanci addinin ka. Don saboda me? Za ka ga cewa wanda ba tare da kai din shi ba daidai yake yi. Duk ƙungiyoyi suna da wannan. Ba wata ƙungiyar da aka ce wata ba da ƙungiyanci, babu ita a duniya. In dai ta addinin musulunci ne ba. Don mutane ba sa bambanci tsakanin ƙungiyoyi na addini da ƙungiyoyi na addini ba. Muna maganar ƙungiyar 'yan doya, ƙungiyar 'yan wari wari ba, ko ƙungiyar motoci ba su muke magana ba. Muna maganar ƙungiyoyin da suke lissafta kansu ga addini. Daban suke da ƙungiyoyi waɗannan na club club. An gane ko? Ka san wasu ba sa bambancewa. Sai baka ga ƙungiyoyin nan kaza kaza kaza. A ana maganar ƙungiyoyin da suke nasarta kansu ga addini su ake magana a kai. Wanda yake inda kafa ƙungiyoyin da suke nasarta kansu ga addini alheri ne, da sahabbai sun riga mu yi, saboda sun fi mu sanin alheri, sun fi mu son alheri, da sun riga mu yi. Law kana khairan la sabaquna ilai. Amma tunda ba su ba, me nuna sharri ne. Kuma yadda manzo Allah ya kira shi, fa inna sharrul umuri muhdathatuha, sharri ne. Yace wa fil hadith, a cikin hadisi ya zo, alaikum bil jama'a. Manzo Allah ya ce ina muku umurni ku kasance tare da jama'ar musulmi, ba da ƙungiyoyi ko ɗariƙu ba. An gane ko? Fa inna yadullahi alal jama'a, hannun Allah na tare da jama'a, taimakonsa, agajinsa. An gane ko? Yana tare da jama'a. Saboda in baka tare da jama'a musulmi, ba ruwan Allah da kai, ba ruwan Allah da abin da kake yi. Don saboda me? Baka yi abin da ya ce kai ba, baka yi abin da manzo Allah ya ce kai ba, kana yi ma abin da manzo Allah ma ya hana. Mun bayyana? To insha Allah za mu dakata nan saboda na ga nuna min lokaci yayi. Kana minti 2 ko 3 za mu bari in akwai wani mai tambaya. Mun zo gaba karatu, za mu ci gaba da karatu daga inda za mu ga inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana gargaɗi game da fitina. Manzon Allah ya kira ita kanta rarrabuwan ƙungiyoyin duka fitina ma ya kira su fitina, jarrabawa da zai faru ga ba daga baya al'umma musulmi. Kun gashi nan muna gani. An gane ko? Insha Allah Allah ya kai mu da rai da lafiya cikin sati mai zuwa. An akwai tambaya, in babu kuma shikenan, ya nuna cewa an fahimci komai, babu wata matsala kenan ko? Insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.